Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri kai muku ƙarin labaran ƙasashenmu na AES. Niger abun alfahari cikin wannan satin wurin gyaran tsaro daga Zinder da Magaram, da shi kan shi chef d'état major namu kenan, hamsashin rundunar sojawanmu na Niger, ya tahi wurin biki da aka yi na hiddo sojawa sababbin hitawa guda 941. Wannan bayan kawai sati 2 zuwa 3, wanda idan kuna tune aka hiddo wasu amma sojawa su ma kusan 2,000 nan. A ce cikin wata guda ko kuma cikin wata ɗaya da rabi a ce an hiddo da sojawa kusan 4,000, to gaskiya wannan yana tabbatar mana da cewa gyara ne da hukuma take neman ta yi, musamman ma wurin tabbacin da cewa akwai tsaro ya zo cikin ƙasar mu Niger. Kar ku manta da alƙawalin Baba Tchiani da ya yi ma sojawa daga Matilaberi da ya ziyaran shi ta kwana 2 nan, ya ce suna matuƙar ƙoƙarin su don a ɗauki adadi isasshe na sojawa kuma a kawo amma kayan yaƙi isassu na kirki wanda za a kare ƙasa. To jinjina ga hukumar mu ta Niger, jinjina ga CNSP, jinjina ga shi kan shi chef d'état major General Salon Bormu. Muke roƙon Allah, Allah ya ƙara kawo tsaro da zaman lafiya a ƙasar mu ta Niger. Cikin zancen tsaro da zaman lafiya, akwai wani gefe da ake kiran shi amma Basaje a Boboye a region Kindoso, inda wuri ne kwanakin bayan aka kai mushi hari, aka hana manoma su yi noma, kuma har ma akwai wani aiki da aka fara na harkan grand irrigation, amma wannan aikin ya tsaya saboda harin nan da aka yi. To dan tsananin cewa hukuma ita bata tsayawa kuma sojawan mu ba san ja da baya ba, yanzu alhamdulillah wurin nan an maida shi ya koma wuri ne tsararre, kuma gashi nan har an dawo an ci gaba da wannan aiki. Kusan hectare 100 ne tare da haɗin gwiwar PNUD za a gyara wurin nan a ba manoma don a samu abinci isasshe, kuma dan 'yan gari da 'yan ƙasa su ci gaba da zarganiyarsu ta yau da gobe ba tare da wani takura musu ba daga 'yan ta'adda. Sojawa sun karɓi wurin kuma ya zama wuri tsararre bi iznillah. Har yanzu daga Niger, idan kuna tuna lokacin da aka kafa ofishi da yake kula da program kin Niger na samun wutar lantarki daga harkan uranium, wannan abun yanzu dai ya tabbata mana kuma yana bayyana mana da cewa ba propaganda ba ce kawai ta Baba Tchiani, aiki ne na gaske, gashi na ana yin shi. Ofishi da ake kiran shi Haniya da kuma sabon ofishi wanda ake kiran shi Programme Energetique Nucléaire na Niger, suna kiran shi PEN. To sun zamna da minister da kanta ta energy, sun shugabanci wani abun na cewa za a diddiba ƙarin ya ne za a fara wannan program kin na samun wutar lantarki ta hannun energy. Har daga bakinta ita da kanta minister ta yi maganan cewa maganan da Niger ta yi ma ƙasar Rasha na zo a gina wurin samun amma energy nuclear a cikin Niger, wanda za a yi su guda biyu, kowane a cikinsu zai riƙa bata watt 1000 kenan, su biyu za su bada watt 2000. To wannan program kin bai tsaya ba, gashi na tabbaci daga bakin ita da kanta minista ta energy na cewa suna nan ana diddibawa. General Tchiani ya bada umarni, kuma ga sunan su ma'aikatan suna diddiba duka ya ne za su bi ƙa'idodi. Gina harkan nuclear ba abu ba ne mai sauƙi, program ne za su bada. Akwai program yanzu na Niger wanda aka ce nan da zuwa 2030 ko zuwa 2035 dole ne Niger insha Allah sai ta amfana da energy ta na nuclear. To muke fatan insha Allah hukuma su ɗore a bisa wannan program kin, ba ya zama ba kuma kamar shi kamar program kin barrage Kandadji, duk da cewa alhamdulillah mun gani kwana 2 nan barrage Kandadjin shi ma da bankuna masu sa kuɗin su wanda za a yi shi, an dawo ana neman a ƙara kama program kin. Da fatan zan mu ga ranar da Niger zan mu hita da kumcin rashin samun energy nan, mu ma mu koma ƙasa ce mai isasshen energy, tun da wutar lantarki tana cikin abubuwan da suke sauƙaƙa rayuwa kuma da suke kamawa cikin ci gaban ƙasa. Daga Burkina Faso kuma, a Captain Ibrahim Traore, kamar yadda muka sani, cikin gyara da yake yana so ya mai da ƙasar shi ƙasa mai yin kamfanunnuka. Duk ƙasa mai yin kamfanunnuka in ta girku kenan ta girku har abada, sai dai kuma wani tsautsayi. To Ibrahim Traore shine kullum yake jawo 'yan ƙasan shi da ma étranger su riƙa zuwa cikin Burkina a riƙa yin masana'i. Nan maganan da ake masana'i wanda in suna da wasu abubuwan su ko na noma ko kuma na ma'adani, ya zamanto a cikin Burkina ne ake sarrafa su, ba kawai a riƙa ɗaukan su ba ana hidda su waje, sannan in an sarrafa su daga waje a aiko produit su cikin gida. To Burkina Faso an buɗe wani kamfani, ko mu ce an ƙara horhoɗawa da wani kamfani wanda ya yi shekara da shekaru a rihe, wanda ake yin abubuwa na kaɗa, cotton kenan. Wannan kamfanin cikin rahoto shine na cewa zai riƙa yin irin abduga wanda ake aiki da su a likitoci. Daga bakin shi Captain Ibrahim Traore a buɗe wannan wurin ya ce Yaya ne zan mu gani a cikinmu kowa yana zuwa likita, kuma duk in mun tafi likita muna gani ana aiki da kaɗa da kuma abubuwa da yawa wanda su ma dai da koɗon ne ake yin su don a yi aikin likita. Ya ce mu muna da kaɗan a Burkina Faso kenan yake magana, amma sai a rika ɗaukanta a hidda ta, a ɗan mata wani gyara kaɗan, sai a dawo a saida mana da ita cikin tsada. Ya ce wani abun ya ƙare, yanzu ga suna a cikin Burkina ne za su rika yin kaɗa wanda har za a rika aiki da su a likita, kuma kaɗa kenan ana yin kaya da su, ana yin abubuwa da su. Wallahi tunani ne muke jayo hankalin 'yan kasuwanmu da hukumarmu ta Nijar na cewa a samu hanyar yanda za a haɗa baki tare da hukuma ta rika sauƙaƙa ma 'yan kasuwa, su ma 'yan kasuwa su rika sa hannun jarinsu don a mai da Nijar ita ma ƙasa ce industriel, ƙasa ce mai kamfanoni, 'yan ƙasa su ƙaru, amma masu kuɗin su kansu su ƙaru, ƙasa kuma ta ci gaba tare in mun sa hannunmu da hannunmu. Wannan shine program kin da Ibrahim Traore yake. Muna yi musu barka da buɗe wannan sabon kamfani da suka yi cikin kamfanonuka da yawa da suke sa cikin program ɗinsu. Ƙarin labaranmu kenan wannan na yau, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.